Fuskar gidan nan guda biyu ne, amma wannan shine ya rage, an saida ɗayan. Dan har ma an tare. Gashi nan in ka shigo nan parking space ne, gashi nan duk girman mota za ka sa ta. Wancan gurin public toilet ne. Wannan ɗaya ƙofar kuma ita ce ƙofar falon mai gida. Amma bari mu shiga ta falon uwar gida. In ka shigo, ga falon uwar gida nan. Gashi nan falon uwar gida. Gashi nan. Ga bedroom ɗin mai gida nan. Wannan shine bedroom ɗin mai gida da toilet ɗinsa. Ta nan za ka bi ka je falonsa, ga falon can inda yaron can yake. Sai nan kuma kitchen ne. Akwai wardrobe da za a ƙarasa kitchen ɗin nan. Sai nan kuma da za mu gani decoration ne kawai, gashi nan. Ga bedroom nan, ventilation ne a wurin. Za a iya buɗe ƙofar iska ta riƙa shigowa. Ga bedroom kuma babu laifi, manya ne gaskiya. Kowane bedroom kuma da toilet ɗinsa. Ga toilet ɗin, kaya ne a ciki. Ga ɗaya bedroom ɗin. Shi ma ga toilet ɗinsa. So duk haka gidan yake. Ya zama three bedroom two parlour. Three bedroom two parlour kenan. Ya zama three bedroom two parlour.